أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Jumada al'akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na garin Tsibiri. Muna bisa kan Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani mai girma, wadda take ɗauke da ayoyi 286. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan Ayatul Kursi, bayani bisa kan Ayatul Kursi, aya ta 255. Za mu dasa daga inda muka sa insha Allah. Malam ya ce qissatun ukhra. Qala Abu Abdullah fi Kitab al-Gharib. Abu Abdullah ya ce a cikin Kitab al-Gharib: haddathana Abu Muawiya ana Abi Asim al-Thaqafi an Sha'bi an Abdullah bin Mas'ud qala kharaja rajulun min al-insi, wani mutum daga cikin mutane ya fita, falaqiyahu kharaja rajulun min al-insi falaqiyahu rajulun min al-jinni, sai wani mutum daga cikin aljannu ya hadu da shi. Faqala hal laka an tusari'ani, sai ce mashi shin ka iya yin kokowa da ni? Fa in sara'tani allamtuka aya, idan ka kada ni zan sanar da kai wata aya. Ina idan ka kada ni zan sanar da kai wata aya, idan qara'ata hina tadkhulu baitaka, wadda idan ka karanta ta lokacin da zaka shiga gidanka, lam yudkhiluhu shaytan, to shaytan ba zai, lam yadkhuluhu shaytan, shaytan ba zai shige shi ba. Fa sara'ahu fa sara'ahu, sai yayi kokowa da shi sai ya kada shi. Faqala, sai ya ce inni araka da'ilan shakhitan, lalle ni ina ganin ka dan ƙarami mai dan tsukakken jiki, ka anna dira'aika dira'a kalbin, kamar damatsanka damatsan kare, damatsanka kenan ka wannan kare. Afa haka za antum ayyuhal jinnu kullukum, shin dama haka kuke ku aljannu gaba ɗayan ku? Am anta min bainihim, ko kuma kai dai ne tsakanin su kake haka? Fa qala, sai ya ce inni bainahum la dhalir, ya ce lalle ni a tsakanin su ni mai ƙarhi. Fa awadani fa sara'ahu fa sara'ahu al-insi, ya ce sai ya sake dawowa kokowa da ni, yayi kokowa wato dan adam kin nan ya kada shi. Faqala, sai ya ce taqra'u ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, fa innahu la yaqra'uha ahadun illa dakhala baitahu, idza dakhala baitahu illa kharaja ash-shaytan. Babu wani mutum da zai karanta wannan ayatul kursi kin lokacin da zai shiga gida, face sai shedan ya fito daga gidan ba, walahu khiykhun ka khiykhil himar, yana sakin iska kamar sakin iska na jaki. Faƙila ibn Mas'ud, sai aka ce ma Ibn Mas'ud a huwa Umar, shin Umar ne? Faqala man asa an yakuna illa Umar, sai ya ce wane ne zai kasance in ba Umar ba? Qala Abu Ubaid, Abu Ubaid ya ce ad-da'il an-nahif al-jism, da'il shine wanda yake da wato ramar jiki, wal khikh bil kha'il mu'jama yuqalu bil ha'il muhmala ad-durab, shine wato fitar da iska. حديث آخر عن أبي هريرة قال الحاكم أبو عبد الله في مستدركه حدثنا علي ابن حشاد قال حدثنا سفيان قال حدثنا بشر بن موسى قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثني حكيم بن جبير الأسدي عن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سورة البقرة فيها آية سيدة آية القرآن. سورة البقرة cikinta akwai wata aya wadda ita ce shugaban ayoyin Alqur'ani, la tuqra'u fi baitin fihi shaytanun illa kharaja minhu, ba za a karanta ta ba cikin gidan da ke da kwai shaidan face sai shaidan ya fita ba. Ita ce ayatul kursi. Wa kaza rawahu min tariqin akhar an Za'ida an Hakim bin Jubair, thumma qala sahih al-isnad wa lam yukharrij wa kaza qala. Wa qad rawahu Tirmidhi min hadith Za'ida wa lafdhuhu li kulli shay'in sanam, dukkan komi yana da tozo, wa sanamul Qur'an, tozan Alqur'ani suratul Baqara, ita ce suratul Baqara. Wa fiha aya hiya sayyida ayatul Qur'an, cikin ta akwai wata aya ita ce shugaban ayoyin Alqur'ani, ayatul kursi. Thumma qala gharibun la na'rifuhu illa min hadisi Hakim bin Jubair wa qad takallama fihi Shu'ba wa da'afahu. Qultu, Ibn Kathir ya ce nace wa kaza da'afahu Ahmad wa Yahya ibn Ma'in, haka ma Ahmad da Yahya ibn Ma'in sun rawana wannan hadisi. وغير واحد من الأئمة، وتركه ابن مهدي وكذبه السعدي. حديث آخر.
قال ابن مردويه: حدثنا عبد الباقي ابن نافع قال أخبرنا عيسى بن محمد المروزي قال أخبرنا عمر بن محمد البخاري قال أخبرنا عيسى بن موسى بن غنجار عن عبد الله بن كيسان حدثنا يحيى قال أخبرنا يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب أنه خرج ذات يوم إلى الناس وهم سماطات، ya fito wata rana zuwa ga mutane suna jama'a jama'a. Faƙala, sai ya ce: ayyukum yukhbiruni bi a'zami aya fil Qur'an? Cikin kuwa zai faɗa mana ayar da tafi kowace aya girma a cikin Alqur'ani? Faqala Ibn Mas'ud: ala al-khabir saqatta. Sai Ibn Mas'ud ya ce ka faɗo akan masani. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: a'zamu ayatin fil Qur'an Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mahi girman aya a cikin Alqur'ani ita ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hadithun akhar fi ihtimalihi ala ismillahi al-azam. Wani hadisi na daban game da kumsar wannan aya akan sunan Allah mafi girma. Qala al-Imam Ahmad: haddathana Muhammad ibn Bukair qala anbana Abdullah Ibn Ziyad qala haddathana Shahr ibn Hawshab an Asma ibn Tazid ibn Sakan qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi hatain al-ayatayn. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akan wayannan ayoyin guda biyu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum da alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, inna fihi ma ismullahi al-a'zam, lalle a cikin su akwai sunan Allah mafi girma. Wa kaza rawahu Abu Dawuda an Musaddad wa Tirmidhi an Ali ibn Khashram wa Ibn Majah an Abi Bakr ibn Abi Shayba ثلاثتهم عن عيسى بن يونس عن عبيد الله بن أبي زياد به. وقال الترمذي: حسن صحيح. قال حديث آخر في معنى هذا عن أبي أمامة رضي الله عنه. قال ابن مردويه: قال أخبرنا عبد الله بن نمير قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم بن إسماعيل قال أخبرنا هشام بن عمار قال أنبأنا الوليد بن مسلم قال أخبرنا عبد الله بن العلاء بن زيد أنه سمع القاسم بن عبد الرحمن يحدث عن أبي أمامة يرفعه قال: اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب في ثلاث. Sunan Allah mafi girma wanda idan aka roƙe shi da shi yake karɓawa yana cikin ayoyi guda uku: Suratul Baqara, yana cikin Suratul Baqara da Ali Imrana da Taha. Wa qala Hisham wa huwa Ibn Umar khatib Dimashq. Hisham Ibn Umar wanda shine mai huɗuba a Dimashq yake cewa: amma al-Baqara, amma na cikin Baqara, fa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, shine Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Fi Ali Imran, a cikin Ali Imran kam alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Fi Taha, a cikin Taha kam wa anat al-wujuhu lil hayyul qayyum. Hadithun akhar an Abi Umama fi fadl qira'atiha ba'da salati al-maktuba. Wani hadisi na daban daga Abu Umama akan falalar karanta ta bayan sallar farilla. Qala Abubakar ibn Mardawai: haddathana Muhammad ibn Ma'ruf ibn Musawir al-Adami qala akhbarana Ja'far ibn Muhammad ibn al-Hasan qala akhbarana Husayn ibn Bishr Batarsus qala akhbarana Muhammad ibn Himyar qala akhbarana Muhammad ibn Ziyad an Abi Umama qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man qara'a dubara kulli salatin maktubatin ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi a bayan kowace sallar farilla, lam yamna'hu min dukhulil janna illa an yamut, babu abin da zai hana ya shiga aljanna sai dai ya mutu kawai. Fa hakaza rawahu an-Nasa'i fil yawmi wal layla an al-Husayn ibn Bishr ibn Bini, wa akhraj Ibn Hibban fi sahih min hadith Muhammad ibn Humyar wa huwa al-Himsi min rijal al-Bukhari aidan, fa huwa isnad ala shart al-Bukhari. Wa qad za'ama Abu al-Farj ibn al-Jawzi annahu hadith mawdu' wallahu a'lam. وقد روى ابن مردويه من حديث علي والمغيرة بن شعبة وجابر بن عبد الله نحو هذا الحديث، ولكن في إسناد كل منهما ضعف. وقال ابن مردويه أيضا: حدثنا محمد بن الحسن بن زياد المقري قال أخبرنا يحيى ابن درستويه المروزي قال أخبرنا زياد بن إبراهيم قال أخبرنا أبو حمزة السكري عن المثنى عن قتادة عن الحسن عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوحى الله إلى موسى بن عمران عليه السلام، الله يا وحي زوا النبي موسى بن عمران عليه السلام، أن اقرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة، cewa ka karanta ayatul kursi a bayan kowace sallar farilla. Fa innahu man yaqra'uha fi duburi kulli salatin maktuba, lalle ne duk wanda yake karanta ta a bayan kowace sallar farilla, Aj'alu lahu qalba shakirin, zan sanya mai zuciya ta masu godiya, wa lisanan zakirin, da halshe na masu zikiri, wa tababan nabiyyin, da sakamako na annabawa, wa amalas siddiqin, da ayyuka na siddiqai. Wala yuwazi ala dalika illa nabiyyun aw siddiqun, babu wanda zai iya dorewa akan haka sai annabi ko siddiqi, aw abdin imtiha qalbuhu lil iman, ko kuma bawan da aka cika zuciyar shi da imani, aw urida qatluhu fi sabilillah, ko wanda ake son a kashe shi a hanyar Allah. Wa hadha hadithun munkarun jiddan. Ibn Kasir ya ce wannan hadisin munkari ne ƙwarai. Hadithun akhar fi annaha tahfaz min qara'aha fi awwal an-nahari wa awwal al-layl. Wani hadisi na daban akan cewa ita ayatul kursi tana tsare duk wanda ya karanta ta farkon yini da farkon dare. قال أبو عيسى الترمذي: حدثنا يحيى بن المغيرة أبو سلمة المخزومي المديني قال أخبرنا ابن أبي فديك عن عبد الرحمن المليكي عن زرارة ابن مصعب عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حاميم المؤمن، duk wanda ya karanta hamim al-mu'min, ita ce suratu Ghafir, ila ilaihi al-masir, har zuwa ilaihi al-masir, wa ayatul kursi, ya karanta ayatul kursi, hina yusbihu, lokacin da yake wayewar gari, hufiza bihima hatta yumsi, za a tsare shi da su har sai ya maraita. Wa man qara'ahu ma hina yumsi, wanda ya karanta su lokacin da yake maraita, hufiza bihima, za a tsare su da su, za a tsare shi da su hatta yusbiha, har sai ya waye gari. Tun makala, sannan ya ce: hada hadithun gharibun, wa qad takallama ba'd ahli al-ilm fi Abdurrahman ibn Abi Bakr ibn Abi Mulaika al-Maliki min qabl hifdhi. Wasu masu ilimi sun yi magana akan shi ta ɓangaren haddashi. Wa qad warada fi fadliha hadithun ukhra, an rawaito hadisai na daban akan falalanta, tarakna hadaka, mun ƙyale su, ikhtisara, saboda mu takaita, bi adam sihhatiha, saboda kuma rashin ingancin hadisan, wa du'fi asanidiha, da kuma raunin sanadin su, ka hadisi Ali fi qira'atiha inda al-hijama, kamar irin hadisin Ali akan karanta ta lokacin da aka yi ma mutum ƙaho, annaha taqumu maqama hijamatayn, idan mutum ya karanta tana zama matsayin ƙaho biyu. Wa hadithu Abi Huraira, kamar irin hadisin Abu Huraira, fi kitabatiha fil yad yusra, wanda yake zance akan rubuta ta a hannu na hagu, bil za'faran, da turaren za'faran, sab'a marratin, sau bakwai, wa talhasu lil hibb, a dora lasarta in an rubuta saboda mutum ya samu kaihin harda, wa adamun nisyan, da kuma rashin mantuwa. Auradahuma Ibn Mardawai, ya ce duka Ibn Mardawai ya kawo hadisan, wa gaira zalika, da ma wani wannan. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, mushtamilatun ala ashari jumalin mustaqilla, ta ƙunshi jumloli guda 10 masu zaman kansu. Fa qawluhu, fadan Allah ta'ala, Allahu la ilaha illa hu, ikhbarun bi annahu al-mutafarrid bil ilahiyya li jami'il khalaiq, ba da labari ne yake da cewa shi kadai ne wato ya kadaita da allantaka ga dukkanin halittu. Alhayyul qayyum, ay alhayyu fi nafsihi, ana wanda yake da rayuwa cikin karan kanshi, alladhi la yamutu abadan, wanda har abada baya mutuwa. Alqayyim li ghairi, wanda yake tsayuwa ga wani shi. Wa kana Umar ya qara'u alqayyam, Umar ya kasance yana karanta ta alqayyam, fa jami'ul mawjudat muftaqira ilayhi, dukkanin samamman ababe suna da bukatuwa zuwa gare shi. Wa huwa ghaniyun anha, shi kuma mawadaci ne game da su. La qiwama laha biduni amri, ba su tsayuwa ba tare da umarnin shi ba, ka kaulihi, kamar faɗin Allah ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره.
Yana daga cikin ayoyin shi sama da ƙasa suke tsayuwa da umarnin shi. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ay la ya'tarihi naqsun, ma'ana tawaya ba ta zo mashi, wala ghaflatun, ko rabkana, wala buhulun an khalqihi, ko kuma mantuwa game da halittun shi. Bal huwa qa'imun, a yana nan tsaye, ala kulli nafsin, akan kowace rai, bima kasabata, da abin da take aikatawa. Shahidun ala kulli shay, bai shaidu ne a bisa dukkan komai. La yafibu anhu shay, babu abin da yake buya daga gare shi. Wala yakhfa alaihi khafiya, babu mai koyi wanda yake koyuwa gare shi. Wa min tamamil qayyumiyya, yana daga cikin cikar qayyumiyyan shi, annahu la ya'tari fi sinatun wala nawm, gengedi baya zo mashi ko kwana. Fa qawluhu la ta'khudhuhu, ay la taghlibuhu, fadan sa da ya ce la ta'khuduna nihim baya rinjayi akan shi. Sinatun, gengedi, wa hiya al-wasal wa nu'as, shine gengedi. Wa li hadha qala wala nawm, dan haka ya ce ko kwana, li annahu aqwa min sana, domin shi kwana ya hi gengedi ƙarfi. Wa fi sahihi an Abi Musa qala: qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalmatin, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaye a cikin mu da kalmomi guda huɗu. Fa qala, sai ya ce: inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama, lalle Allah baya kwana kuma baya dacewa gare shi yayi kwana. Yukhfidul qista wa yarfa'uhu.
Yana yin ƙasa da sikeli kuma yana ɗaga shi. Yurfa'u ilayhi amalun nahari qabla amalin layl, ana ɗaukaka mashi aikin rana gabanin na dare, wa amalun layl qabla amalin nahar, da aikin dare gabanin na rana. Hijabuhu an-nuru aw an-nar, wato shamakin shi shine haske ko kuma wuta. Law kashafa, da zai yaye shi, la ahraqat subhatu wajhihi, da hasken huskan shi ya kona mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk abin da ganin shi ya isa zuwa gare shi daga cikin halittun shi. Wa qala Abdurrazzaq akhbarana Ma'mar qala akhbarana al-Hakam ibn Aban an Ikrima mawla ibn Abbas fi qawli la ta'khudhu sinatun wala nawm anna Musa alaihi salam sa'ala al-mala'ika. Musa alaihi salam ya tambayi mala'iku, hal yanamu Allah azza wa jal, shin wai Allah mai girma da ɗaukaka yana kwana? Fa auha Allah ta'ala ila mala'ika, sai Allah maɗaukaki yayi wahayi zuwa ga mala'iku, wa amarahum an yu'arriquhu thalathan, ya masu umarni su hana Annabi Musa kwana tsawon kwana 3. Fala yatrukuhu yanamu, kasu bar shi ya kwana. Fa fa'alu, suka aikata haka. Thumma a'tawhu qaruratayn fa amsakahuma, sannan suka bashi wasu kwalabe guda biyu ya riƙe su. Thumma tarakuhu wa haddaruhu an yuksirahuma, sannan suka ƙyale shi suka tsoratar da shi game da karya saki ya karya, wato ya kashe waɗannan kwalaban. Qala, ya ce faj'ala yan'asu wa huma fi yadihi, sai ya dore gengedi, kwalaban nan suna riƙe ga hannun shi. Wa fi kulli yadin wahida, kowane hannu ya riƙe shi da kwalba guda da shi. Qala, ya ce faj'ala yan'asu wa yanfa, sai dora kwa yana gengedi yana halka, wa yan'asu wa yanfa, yana gengedi yana halka, hatta na'isa na'asatan, har sai da ya gengedi mai zurhi. Fa daraba ihdahuma bil ukhra, sai ya buga kwalba guda ga guda, fa kasarahuma, sai ya karya su. Qala Ma'mar, Ma'mar ya ce innama huwa masalun darabahu Allah azza wa jalla, wannan kawai misali ne Allah mai girma da ɗaukaka ya buga. Ya kulu, yana nuna fa kadhalika samawati wal ardu fi yadihi, to haka ma sammai da ƙarshe suke a hannun shi. Wa haka da rawahu Ibn Jarir an al-Hasan ibn Yahya an Abd ar-Razzaq fa zakarahu wa huwa min akhbari bani Isra'il. Wannan yana daga cikin labarukan banu Isra'il. Wa huwa mimma yu'lamu anna Musa alaihi salam la yakhfa alaihi mithla hadha. Yana daga cikin abin da an sani Annabi Musa alaihi salam irin wannan ba abu ba ne wanda zai buya gare shi min amrillahi azza wa jalla, dan al'amarin Allah. A ce Annabi Musa bai san cewa Allah baya kwana ba, wa annahu munazzahun anhu, an tsarkake shi daga wannan. Wa aghrabu min hadha, kai abin da yayi wannan zama wato ba kwa abun ban mamaki kulluhu alhadithu alladhi rawahu Ibn Jarir, shine hadisin da Ibn Jarir ya rawaito. Haddathana Ishaq ibn Abi Isra'il qala haddathana Hisham ibn Yusuf an Umayya ibn Shabib an al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Abi Ikrima an Abi Hurairah qala sami'tu Rasul sallam yahki, ya ce na ji manzo Allah sallallahu yana kawo hikaya an Musa, daga Musa alaihi salam, alal minbar, akan minbari. Kala ya ce waqa'a fi nafsi Musa, ya abku a cikin ran Annabi Musa, hal yanamu Allah, wai shin ko Allah yana kwana? Fa arsala ilaihi malakan fa arraqahu thalatha, sai Allah ya turo mai wani mala'ika ya hana shi kwana tsawon kwana 3. Thumma a'tahu qaruratayn, sannan ya bashi kwalabe guda biyu, fi kulli yadi qaruratin, a kowane hannu kwalba guda. Wa amarahu an yahtafiza bihima, ya mai umarni ya kula da su. Qala faj'ala yanamu, ya ce kawai sai ya shiga kwana. Wa qalat yadahu taltaqiyan, hannuwan shi sun kusa su haɗu. Fa yastaqidu, sai ya falka. Fa yahbisu ihdahuma ala al-ukhra, sai ya riƙe ɗayan ya tsare ta akan ɗayan, hatta nama nawmatan, har sai da ya wani kwana. Fastaffata yadahu, sai hannuwan shi suka taba. Fankasarat al-qaruratan, sai waɗannan kwalabe guda biyu suka karire. Qala daraba Allahu azza wa jalla masalan, ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya buga misali ne, anna Allah law kana yanam, cewa Allah inda yana kwana, lam tastamsiku sama wal ard, da sammai da kasai ba a riƙe su ba. Hada hadithun gharibun jiddan, wannan hadisin bako ne sosai. Wal abharu annahu Isra'il, abin da yake bayyanuwa shine wato yana cikin maganganun Isra'iliyat, la marfu'a, ba maganar annabi bace, wallahu a'lam. Wa qala Ibn Abi Hatim haddathana Ahmad ibn al-Qasim ibn Atiyya qala haddathana Ahmad ibn Abd الرحمن الدشتكي قال حدثني أبي عن أبي حدثنا أشعث بن إسحاق عن جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن بني إسرائيل قالوا يا موسى، بنو إسرائيل سنشي يا موسى هل ينام ربك، شن أبنجي كينا كوانا؟ قال سنشي اتقوا الله، كل الله. فناداه ربه عز وجل يا موسى، sai ubangijin shi mai girma da ɗaukaka ya kira shi ya ce ya kai Musa, sa'aluka hal yanamu rabbuka, sun tambaye ka shin ubangijin ka yana kwana? Fa khudh zujajatayn fi yadayka, ka riƙe kwalabe guda biyu a hannunka, fa qumil layl, sai ka tashi cikin dare. Fa fa'ala Musa, Annabi Musa aikata ka. Falamma zahaba min al-layl thuluthu, lokacin da ɗaya cikin ukun dare ya tahi na asa, sai ya gengedi. Fa waqa'a al-rukbatayhi, sai ya faɗi akan gwiwoyin shi.
Thumma ta'asha fadabatahuma, sannan ya tashi da ƙarfi kuma ya ƙara riƙe su. Hatta idza kana akhirul layl, sai da ya zo ƙarshen dare na asa sai ya gingidi. Fa saka tatin zujajatani fankasarata, sai waɗannan kwalaban biyu suka faɗi suka kariri. Fa qala ya Musa, sai ya ce ya kai Musa, law kuntu anamu la saqatat as-samawati wal ard, da a ce ina kwana da sammai da ƙasai sun haɗu. Fa halakat kama halakat zujajatani fi yadayk, da sun hallaka kamar yadda wannan kwalaban biyu suka hallaka a hannunka. Fa anzalallahu azza wa jalla ala nabi sallallahu ayatul kursi, shine sai Allah mai girma da kuka saukar da ayatul kursi akan annabin shi. Wa qawluhu, faɗin sa, lahu ma fis samawati wa ma fil, ikhbarun bi anna al jami'a abiduhu wa fi mulkihi, labari ne ke ba da cewa dukkanin su bayin shi ne kuma cikin mulkin shi suke. Wa tahta qahrihi wa sultani, kalkashin rinjayen shi suke, suna kalkashin mulkin shi, ka kaulihi, kamar faɗin Allah ta'ala ne.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن أبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ta'ala ya ce haƙiƙa dukkanin halittun da suke cikin sammai da ƙasai illa atir rahmani abda, face sai sun zo mai rahama ba matsayin bayi. Laqad ahsahum wa addahum adda, haƙiƙa Allah ya kididdige su ya lissahi su lissahiwa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kuma dukkanin su kowa zai zo masa ranar alkiyama yana shi ɗaya. Wa qawluhu man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, fadan Allah da ya ce wa zai ya ceto a wajen shi in ba da izinin shi ba, wa qawlihi, kamar faɗin shi ne da ya ce.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Mala'ika nawa ke da kwai cikin sammai da ƙasai, ceton su baya wadatarwa da komi sai dai bayan Allah ta'ala ya izini ga wanda ya ga dama kuma yarda. Kuma kamar faɗin Allah ta'ala ne da yake.
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى.
Kuma ba za su yi ceto ba sai dai ga wanda Allah yarda. Wa hada min azamatihi wa jalali, wannan yana cikin girman Allah wa kibriyaihi azza wa jal da kuma jiji da kanshi, annahu la yatajasaru ahadun ala an yashfa'a li ahadin, wani ba zai yi katsalandan ba na yi ceto ga wani indahu a wajen Allah illa bi iznihi lahu fi shafa'a, sai dai idan Allah ya yi mai izini a wajen ceto, kama fi hadisin shafa'a, kamar yadda yake cikin hadisin ceto, ati ta hatal arshi, zan zo ƙarƙashin al'arshi, fa asiru sajidan, sai in faɗi ina mai sujada, bai da'uni ma sha Allah an yad'ani, sai Allah ya ƙyale ni gwalgwadon abin da ya so ya ƙyale ni. Sun bai qalu, sannan a ce irfa ra'saka wa qul tusma' washfa' tushaffa, dago kanka ka faɗi maganar ka za a saurare ka, ka nemi ceto za a baka. Qala, ya ce fa yuhaddu li haddan, sai a iyakance mana wani iyaka na jama'a, fa udkhiluhum aljanna, sai in shigar da su aljanna. Wa qawluhu, faɗin Allah, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, dalilun ala ihatati ilmihi bi jami'il kainat, wannan dalili ne akan wato kewayewar ilimin shi ga dukkanin samammun ababe, madiha wa hadirha, wanda suka wuce da na yanzu, wa mustaqbalha, da nan gaba. Wa qawlihi, kamar faɗin Allah ta'ala ne, ikhbaran anil mala'ika, yana mai ba da labarin mala'iku.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Wa ma natanazzalu, mu mala'iku ba mu sabkowa, illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, shi yake da abin da ke gaba gare mu da abin da ke bayan mu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin wannan. Wa ma kana rabbuka nasiya, kuma Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ay la yattali'u ahadun min ilmi Allah ala shay, babu wani wanda zai leko wani abu na ilimin Allah illa bima a'lamahu Allah azza wa jalla wa atla'ahu alayhi, sai dai abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya sanar da shi ya lekar da shi. Wa yahtamilu an yakuna al-murad la yattali'una ala shay'in min ilmi dhatihi wa sifatihi, kuma yakan iya ɗaukar cewa abin da ake nufi ba su iya leko wani abu na ilimin zatin shi da sifofin shi illa bima atla'ahum Allah alai, sai dai da abin da kawai Allah ya cinkayar da su, ka kaulihi, kawar faɗin Allah ta'ala ne.
ولا يحيطون به علما.
Ba su iya kewaye shi da sani su halittun nashi. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. قال ابن أبي حاتم حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا ابن إدريس عن مطرف ابن طريف عن جعفر ابن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله وسع كرسيه السماوات والأرض قال علمه، قال علمه، ya ce ilimin shi ake ni. Wa kaza rawahu Jarir na hadisi Abdullah ibn Idris wa Shaykh kilawa ma an Mutarrif bin Tariq.
قال ابن أبي حاتم: وروي عن سعيد بن جبير مثله. ثم قال ابن جرير وقال آخرون: الكرسي موضع القدمين، كرسي شيني wurin diga-digai. ثم رواه عن أبي موسى والسدي والضحاك ومسلم البطين. وقال شجاع ابن مخلد في تفسيره: أخبرنا أبو عاصم عن سفيان عن عمار الذابي عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن قول الله عز وجل: وسع كرسيه السماوات والأرض. An tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi game da faɗin Allah ta'ala, kursiyin shi ya lauci sammai da ƙasai. Qala, sai ce: kursiyuhu mawdi'u qadamai, kursiyin shi shine wurin digadigan shi. Wal arshi la yaqdiru qadrahu illa Allah azza wa jalla, shi kuma al arshi babu wanda zai iya kista girman shi sai Allah. Kaza awrada hadha al hadith al hafiz Abu Bakr ibn Mardawayh min tariq Shuja' ibn Makhlad al Fallas, fa dhakarahu wa huwa ghalat. وقد رواه وكيع في تفسير: حدثنا سفيان عن عمار بن الذابي عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: الكرسي موضع القدمين، كرسي شيني wurin digadigai. Wal arsh la yaqdiru ahadun qadarahu, shi kuma al arshi babu wani mutum wanda zai kista girman shi. Wa qad rawahu al Hakim fi mustadrakihi an Abi al Abbas Muhammad ibn Ahmad al Mahbubi an Muhammad ibn Mu'adh an Abi عاصم عن سفيان وهو الثوري بإسناده عن ابن عباس موقوفا مثله، وقال: صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. وقد رواه ابن مردويه من طريق الحاكم ابن زهير الفزاري، ابن زهير الفزاري الكوفي، وهو متروك، عن السدي عن أبيه عن أبي هريرة مرفوعا ولا يصح أيضا. وقال السدي عن أبي مالك: الكرسي تحت العرش، كرسي yana ƙarƙashin al'arsh. وقال السدي: السماوات والأرض في جوف الكرسي. Suddi ya ce sammai da kasai suna cikin al-kursi. Wal kursi, shi kuma al-kursi, baina yaday al-arsh, a yana gaban al'arsh. Wa qala Dhahaka an Ibn Abbas, da haka ya ce daga Ibn Abbas: law anna samawati sab'a wal ardina sab'a busitna, da dai sammai guda bakwai da kasai guda bakwai za a shishin huda su, a bubbuɗe su, thumma wusilna ba'dhunna ila ba'd, sannan a sadar da su shashen su da shashi, ma kunna fi si'atil kursi, ba za su kasancewa ba a wajen girman kursi, illa bi manzilatil halqa fil mafada, sai dai kamar dan mundu a cikin daji. Wa rawahu Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim, wa qala Ibn Jarir: hadathani Yunus, akhbarani Ibn Wahab qala qala Ibn Zaid: hadathani abi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma samawati sab'i fil kursi illa kadaranihim sab'a ulqiyat fi turs. Ba komai ba ne sammai guda bakwai idan aka jefa su a alkursi, sai dai kamar 'yan dirhamomi guda bakwai da aka jefa su a cikin garkuwa. Qala wa qala Abu Dharr: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu: mal kursiyyu fil arshi illa ka halaqatin min hadidin ulqiyat baina dhahrani falatin min al ard. Ba komai ba ne al-kursi idan aka gwama shi da al'arshi sai kawar misalin dan mundu na ƙarhi wanda aka jefar da shi baina dhahrani falatin, a gaban wani daji, min al-ard, cikin ƙasa. وقال أبو بكر بن مردويه: أخبرنا سليمان ابن أحمد قال أخبرنا عبد الله ابن وهيب المقري قال أخبرنا محمد ابن أبي السري العسقلاني قال أخبرنا محمد بن عبد الله التميمي عن القاسم بن محمد الثقفي عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر الغفاري أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الكرسي. Ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da al-kursi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, masamawatu sab'u wal arduna sab'u inda al-kursi, ba komai ba ne sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai a wajen al-kursi, illa ka halaqatin mulqatin bi ardi falatin, sai dai kamar wani ɗan mundu da aka jefar da shi a cikin wani dokar daji. Wa inna fadl arshi ala kursi, kuma lalle ne hihikon al'arshi akan kursi, ka fadl falati ala tilka haka, kamar hihikon wannan daji ne akan wannan ɗan mundu. Wa qala al-hafiz Abu Ya'la al-Mawsili fi Musnad: hadathana Zuhair qala hadathana Ibn Abi Bakr qala hadathana Isra'il an Abi Ishaq an Abdullah ابن خليفة عن عمر رضي الله عنه قال: أتت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، wata mata ta zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ta ce: ud'u Allah an yudkhilani aljanna, roƙi Allah ya shigar da ni aljanna.
Qala, sai ya ce fa azama rabbu tabaraka wa ta'ala wa qala, sai girmama Ubangiji mai girma da ɗaukaka, sai ya ce inna kursiyahu wasi'a as-samawati wal ard, lalle kursiyin shi ya yalwaci sammai da ƙasai. Wa inna lahu atitan ka atitar rahl al-jadid min thiqalihi, kuma lalle ne wa inna lahu atitan, kuma lalle ne yana kugi ka atitar rahl jadid, kamar irin kugi na dabba sabuwa, min thaqalihi, saboda nauyin abin da aka dora mata. وقد رواه الحافظ البزار في مسنده المشهور وعبد ابن حميد وابن جرير في تفسيريهما والطبراني وابن أبي عاصم في كتابي السنة لهما والحافظ الضياء في كتابه المختار من حديث أبي إسحاق السبيعي عن عبد الله بن خليفة، وليس بذلك المشهور، وفي سماعه من عمر نظر. ثم منهم من يرويه عنه عن عمر موقوفا، sannan daga cikin su akwai wanda yake rawaitawa daga gare shi daga Umar a matsayin mawqufi. Wa minhum man yarwihi anhu mursalan, akwai wanda yake rawaitowa a matsayin mursali. Wa minhum man yazidu fi matnihi ziyada ghariba, cikin su akwai wanda yake ƙari a cikin matanin hadisin, ƙari wanda yake baƙo. Wa minhum man yahzifu, a cikin su akwai wanda yake shahi ƙarin. Wa aghrab min hadha hadisi Jubair ibn Mut'im, wanda yafi wannan zama garibi shine hadisin Mut'im ibn Jubair, hadisin Jubair ibn Mut'im fi sifat al-arsh, a wajen sifa al-arshi, kama rawahu Abu Dawud fi kitabihi Sunna min sunanihi, wallahu a'lam. Faqad rawa Ibn Mardawayhi wa ghayruhu ahadith an Buraida wa Jabir wa ghayruhuma fi wad' al-kursi yawm al-qiyamah li fasl al-qada. Ibn Mardawayhi da wani shi ya rawaito hadisai daga Buraida da Jabir da waninsu a wajen ɗora kursi ranar alkiyama domin a rarrabe hukunci. والظاهر أن ذلك غير المذكور في هذه الآية، abin da ke zahiri wannan ba shi ba ne abin da aka faɗi a wannan aya. Wa qad za'ama ba'd al-mutakallimin ala ilmi al-hay'a, wasu daga cikin ahlul kalam, yana yan filo waɗanda suke magana akan ilimin science physics, min al-islamiyyin, daga cikin waɗanda suke jingina ga musulunci, annal kursiyya indahum huwa al-falaku thamin, cewa kursi a wajen su shine falaki na takwas. Wa huwa falaku thawabit alladhi fawqahu al-falaku tasi', shine falakin da wato yake falaku thawabit kenan, shine falaki na taurarin da suke kakkahe tabbace wanda ba su motsawa, alladhi fawqahu al-falaku tasi', wanda a saman shi akwai falaki na tara. Wa huwa al-falakul asir, shine falakul asir, wa yuqalu lahu al-atlas, shi falakul asir ana ce mai al-atlas. Wa qad radda dhalika alaihim akharun, amma wasu sun maida masu martani. Wa rawa Ibn Jarir min tariq Juwaybir an al-Hasan al-Basri annahu kana yaqul al-kursi huwa al-arsh. Hasan al-Basri ya kasance na cewa al-kursi huwa al-arsh, shine al-arsh. Was-sahihu anna al-kursi ghayru al-arsh, amma abin da yake inganci shine al-kursi ba shi ba ne al-arsh. Wal arshu akbar minhu, al-arsh ya fi shi girma, kama dallat ala dhalika al-athar wal akhbar, kamar yanda athar da labarai suka yi nuni akan haka. Wa qad i'tamada Ibn Jarir ala hadith Abdullah ibn Khalifa an Umar fi dhalika, wa indi fi sihhatihi nazar, wallahu a'lam. Wa qawluhu wa la ya'uduhu hifdhuhuma, ay la yuthqiluhu wa la yaktarifuhu hifdhu as-samawati wal ard, ma'ana baya zama nauyi gare shi kuma baya wahalar da shi tsare sammai da kasai, wa man fihi ma, da wanda ke cikin su, wa man bainahuma, da wanda yake tsakanin su. Bal zalika sahlun alaihi, wannan abu ne mai sauƙi a gare shi, yasirun ladaihi, mai sauƙi ne. Wa huwa alqa'imu ala kulli nafsin bima kasabat, shine mai tsayuwa akan kowace rai da abin da ta aikata. Arraqibu ala jami'il ashiya, mai kula da dukkanin ababe. Fala ya'zubu anhu shay'un, babu abin da yake buya gare shi. Wala yaghibu anhu shay'un, babu abin da yake buya gare shi. Wal ashiya'u kulluha haqira bayna yadayhi, dukkanin ababe ɗan ƙananu ne gaban shi. Mutawadi'a saghira bin nisbati ilayhi, masu kankan da kai ne, ɗan kankan, wato ɗan kankana ne a wajen shi. Muhtaja faqira, mabukata ne, masu buƙata ne. Wa huwa al-ghaniyul hamid, shi kuma shine mawadaci wanda yake abin godiya. Al-fa'alu lima yuridu, mai aikata abin da ya nihi. Alladhi la yus'alu amma yaf'alu hum yus'alun, wanda ba a tambaye shi akan abin da ya aikata, su kuma ana tambaye su. Wa huwa al-qahiru li kulli shay, shine wanda yake da rinjaye ga dukkan komai. Al-hasibu ala kulli shay, wanda yake bincike akan dukkan komai. Ar-raqibu al-ali al-azim, Wanda yake mai kula, maɗaukaki, mai girma. La ilaha ghairu, babu wani abun bauta kuma bayan shi. Wala rabba siwahu, kuma babu wani Ubangiji wanda ba shi ba. Fa qawluhu wa huwa al-aliyyul azim ka qawlihi, kamar faɗin Allah ne, wa huwa al-kabirul muta'al. Wa hadhihi al-ayat wa ma fi ma'anaha, waɗannan ayoyin da dukkanin abin da ya zo cikin irin ma'anansu, min al-ahadith as-siha, na ingantattun hadisi, al-ajwad fiha, mafi kyan abu akan su, tariqatu salaf salih, shine bin tafarki na magabata na ƙwarai. Amaru haka ma ja'at min ghairi takyifin wala tashbih, suka shuɗe su kamar yadda suka zo ba tare da faɗin yanayin yadda suke ba, ba tare da kamantawa ba.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
يقول تعالى الله maɗaukaki yana cewa la ikraha fi din, babu tilastawa cikin addini, ai la tukrihu ahadan ala dukhul fi dinil islam, ana kar ku tilasta ma wani mutum shiga addinin musulunci. Fa innahu bayyinun wadihun, lalle addinin nan bayyane yake karara, jaliyun dalailuhu wa barahinuhu, dalilan shi da hujjojin shi bayyana suke. La yahtaju ila an yukraha ahadun ala dukhul fihi, ba ya da buƙatar sai an cilasta mu wani ya shige shi. Bal man hadahu Allah, a duk wanda Allah ya shiryar da shi lil islam ga musulunci, wa sharaha sadrahu, ya lawace ƙirjin shi, wa nawwara basiratahu, ya haskaka mai basiran shi, da kala fihi ala bayyina, zai shiga cikin shi akan hujja. Wa man a'ama Allah qalbahu, kuma duk wanda Allah ya makamtar da zuciyar shi, wa qatama ala sam'ihi wa basarihi, ya rihe jin shi da ganin shi, fa innahu la yufiduhu dukhul fi din mukrahan maqsura, to lalle shiga addini ba an cilastar da shi, wato an rinjaye shi, wannan bai amfanar da shi. Wa qad zakaru anna sababa nuzuli hadhihi al-aya fi qawmin min al-ansar, sun ambata cewa dalilin sabkar wannan aya ta sauka ne kan wasu mutane na ansar, wa in kana hukumaha amman, duk da hukuncin ta gamamme ne. Wa qala Ibn Jarir haddathana Ibn Ishaq qala haddathana Ibn Abi Adi an Shu'ba an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala kanat al-mar'atu takunu miqlatan, mace ta kasance tana aihuwar iya suna mutuwa, fataj'alu ala nafsiha, sai ta yi makanta alwashi, in asha laha waladun, idan dai wani da ya rayu nata, an tuhawidahu, sai ta maida shi ba Yahudi. Falamma ujliyat Banu Nadir, a lokacin da aka gusar da Banu Nadir, kana fihim min abna'il ansar, sai zama daga cikin su akwai ɗayan mutanen Madina. Fa qalu, sai suka ce la nadu abna'ana, ba za mu barin ɗiyan mu ba. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da la ikraha fi din qad tabayyana rusul min al-ghaib. Wa qad rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i jami'an an Bundar bihi wa min wujuhin akhbara wa min wujuhin akhar an Shu'ba bihi nahwahu. وقد رواه ابن أبي حاتم وابن حبان في صحيح من حديث شعبة به، وهكذا ذكر مجاهد وسعيد بن جبير والشعبي والحسن البصري وغيرهم أنها نزلت في ذلك. أن تسبكني أكان هكا. وقال محمد بن إسحاق عن محمد بن أبي محمد العرشي مولى زيد بن ثابت عن عكرمة أو سالم أو عن سعيد عن ابن عباس قوله لا إكراه في الدين قال نزلت في رجل من الأنصار من بني سالم ابن عوف. Ta sabka ne akan wani mutum cikin mutanen Madina na Banu Salim dan Auf, yuqalu lahu al-Husaini, ana ce mai Husaini. Kana lahu ibnani, ya kasance yana da ɗiya biyu, nasraniyani, banasaru, wa kana huwa rajulan musliman, shi kuma mutum ne musulmi. Fa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam ala astakrihuma, sai ya ce ma annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, shin bazan cilasta su ba? Fa innahuma qad aba ya illa nasraniyya, su sun kisi su musulunci sai dai nasaranci. Fa anzalallahu fihi zalika, to akan wannan ne Allah ya saukar da wannan. Rawahu Ibn Jarir wa rawahu Suddi nahwa zalika wa zada. Wa kana qad tanassara ala yaday tujjar qadimu min ash-Sham, sun kasance sun karɓi addinin nasaranci akan wasu 'yan kasuwa da suka zo daga Sham, yahmiluna zabiban, suna ɗauke da zabib. Falamma azama ala dhahabi ma'ahum, lokacin da suka yi azama tahiya tare da su, arada abuhuma an yastakrihuma, sai baban su ya so ya cilasta su. Wa talaba min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yab'atha fi atharihi, Ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗan aiki a bayan su. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Wa qala Ibn Abi Hatim: haddathana abi qala haddathana Amr ibn Auf قال أخبرنا شريك عن أبي هلال عن أسبق قال: كنت في دينهم مملوكا نصرانيا. Asbaq ya ce na kasance a cikin addininsu ina matsayin bawa, ina matsayin banasari, li Umar bin Khattab, bawa Umar dan Khattab ne. Fa kana yu'ridu alayya al-islam, sai ya kasance yana bujuro man da musulunci. Fa aba, sai in kiya. Fa yaqulu, sai ya ce mana: la ikraha fi din. Wa yaqulu: ya Asbaq, yana ce mana: ya kai Asbaq, law aslamta, da dai ka musulunta, lasta'anna bika ala ba'd umuri muslimin, da mun nemi taimakonka akan wasu al'amura na musulmai. Wa qad dhahaba ta'ifatun kathira min al-ulama, wata jama'a mai yawa daga cikin malamai sun shi akan cewa anna hadhihi mahmula ala ahli kitab, cewa wannan an ɗauke ta ne a bisa ahli kitab, wa man dakhala fi dinihi, da wanda ya shiga cikin addinin su, qabla naskhi, gabanin a shahi hukunci, wa tabdil, gabanin a canza shi, idan badalu jizya, idan dai sun ba da jizya. Wa qala akharuna, wasu kuma suka ce bal hiya mansuka bi ayatil qital, a wannan an shahi ta da ayar yaki. Wa innahu yajibu an yud'a jami'ul umam ila dukhul fi din al-hanif, ya wajaba a kira dukkanin al'ummomi shiga addini wanda yake miƙaƙƙe, dinin Islam, addinin musulunci. Fa in aba ahadun minhum ad-dukhul fihi, idan wani yake shiga a cikin shi, walam yanqud lahu, bai jawo ba ga musulunci, aw ya bazul jizya, ko bai ba da jizya ba, kutila, za a yakace shi, hatta yuqtala, har a kace shi. Wa hadha ma'anal ikra, wannan shine ma'anan tilastawan. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce:
ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
Za a kiran ku zuwa ga yaƙatar wasu mutane ma'abutan yaƙi mai tsanani, ku yaƙace su ko su musulunta. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce:
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Ya kai annabi, ka yaƙaci kafirai da munafikai kuma ka tsananta a gare su. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce:
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yakaci waɗanda suke kusa da ku na kafirai, wal yajidu fikum gilza, kuma su samu tsanani da kaushin hali a wajen. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu tsoron Allah. Wa fi sahihi: ajiba rabbuka min qaumin yuqaduna ila janna fi salasil. A cikin sahih, Ubangijinka ya yi mamakin wasu mutane da ake jan su zuwa ga aljanna cikin sarƙoƙi, ya'ani al'asara, ana nihin kamammu, alladina yuqdamu bihim biladul islam, wanda ake zuwa da su garin musulunci, fil wasa'iq wal aghlal wal qud wal akbal, a cikin maruruwa da sarƙoƙi da kacoci. Thumma ba'da zalika yuslimuna, sannan bayan haka su musulunta. Wa taslu a'maluhum, ayyukan su su gyaru, wa sara'iruhum, da sirrukan su, fa yakununa min ahli janna, sai su kasance daga cikin 'yan aljanna. Wa amma al-hadithu alladhi rawahu al-imam Ahmad, amma hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, ya ce: haddathana Yahya an Umayd an Anas an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lirajuli aslam, manzo Allah sallallahu ya ce ma wani mutum: aslim, ka musulunta. Qala inni ajiduni karihan, sai ya ce ni ina samun kaina ina kyamar haka. Qala wa in kunta karihan, ya ce ko da kana kyama, fa innahu thulathiyun sahih. Wannan hadisin yana cikin hadisan da ake cewa thulasiyat, kuma ingantacce ne, walakin laysa min hadha al-qabil, sai dai ba akan wannan zancen ba yake. Fa innahu lam yakrahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-islam, shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai cilasta shi ba akan ya musulunta, bal da'ahu ilaihi, a kiran shi dai yayi zuwa ga musulunci. Fa akhbarahu, ya bashi labari, anna nafsahu laysat qabila lahu, cewa shi zuciyan shi ba ta karɓar musuluncin nan, bal hiya kariha, kai kyamar shi ma take. Fa qala lahu, he manzo Allah ya ce mashi: aslim, kai dai ka musulunta, wa in kunta karihan, ko da kana kyama, fa inna Allah sayarzuquka husnan niyya wal ikhlas, lalle Allah zai azurta ka da kyakkyawan niyya da kuma ikhlas. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala: faman yakfur bit taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha, Allah samiun alim. Ay Man khala al-andada wal awthana wa ma yad'u ilayhi shaytan, duk wanda yayi watsi da gumaka da abubuwan da ake hada Allah da su na bauta da abin da shaidan yake kira zuwa gare shi, min ibadati kulli ma yu'badu min dunillah, na bautar dukkanin abin da ake bauta wanda ba Allah ba, wa wahadallah, ya kadaita Allah da bauta, fa abadahu wa wahdahu, ya bauta mai shi ɗaya, wa shahida annahu la ilaha illa huwa, ya shaida babu abin bauta da cancanta sai shi, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, to haƙiƙan yayi riko da igiya mai kwari. Ai faqad sabata fi amri, ana wannan ya tabbata cikin lamarin shi, wastaqama ala tariqil musla, ya tsayu akan hanya mahihiciya, wa siratal mustaqim, da tafarki mai kake. قال أبو القاسم البغوي: حدثنا أبو روح البلدي، حدثنا أبو الأحوص سلام ابن سليم عن أبي إسحاق عن حسان هو ابن قائد العبسي قال: قال عمر رضي الله عنه: إن الجبت السحر. عمر da Allah tabbata gare shi ya ce abin da ke jibti shine sihiri, wa tagutu ash-shaytan, tagutu shine shaytan, wa inna ash-shaja'ata wal jubna ghara'izun takunu fi rijal. Lalle ne jarumta da tsoro wannan ɗabi'u ne suke kasancewa a cikin mazaje. Yuqatilu shuja' amma la ya'rifu, mai jarumta yana iya yaƙi har ma ya shiga ma wanda bai sani ba. Wa yafirru jabanu min ummihi, shi ko mai tsoro yana iya gudu ma ya baro uwar shi. Wa inna karamar rajul dinuhu, lalle karamcin mutum shi kuma shine addinin shi. Wa hasabuhu khulquhu, dangantakar shi kuma shine ɗabi'un shi. Wa in kana farisiyan aw nabatiyan, ko da mutumin Farisa ne ko manomi. Wa haka da rawahu Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim min hadith Thawri an Abi Ishaq an Hassan bin Qa'id al-Abasi an Umar fa dhakarahu. Wa ma'ana qawluhu fi tagut, ma'anan faɗan Umar kan tagut da ya ce innahu shaytanu qawiyyun jiddan, wannan fasara mai ƙarfi ce sosai. Fa innahu yashmalu kulla sharri, domin ya kumshi duk wani sharri kana alaihi ahlul jahiliya, wanda mutanen jahiliya suke akai, min ibadatul awthan, na bautar gumaka, wa tahakkum ilaiha, da kai alƙalanci wajenta, wal istinsaru biha, da neman nasara da ita. Wa qawluhu, faɗin sa, faqad istamsaka bil urwati wuthqa lam fisama laha, ay faqad istamsaka min ad-din bi aqwa sabab, ana yayi riko da mahi ƙarfin da cikin addini. Wa shabbaha dalika, Allah ya kamanta hakan, bil urwatil qawiyya, da igiya mai kwari, allati la tanfasimu, wadda ba ta cirewa, hiya fi nafsiha muhkama, ita da karan kanta tana da kwari, mubrama qawiyya, sannan kuma an nada ta kware, tana da ƙarfi, wa rabatuha qawiyyun shadidu, kuma kullinta mai ƙarfi ne mai tsanani. Wali hadha qala, saboda haka ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lan fisama laha, hakika yayi riko da igiya mai kwari wadda ba ta cirewa. Qala Mujahid: al urwatul wuthqa ya'ni al iman. Mujahid ya ce urwatul wuthqa na nihin imani. Wa qala Suddi: huwa al islam. Suddi ya ce musulunci. Wa qala Sa'id bin Jubair wa Dhahak: ya'ni la ilaha illa Allah, ya ce yana nan yayi riko da la ilaha illa. Anas bin Malik: al urwatul wuthqa al Qur'an, ya ce urwatul wuthqa shine al Qur'ani. Wa an Salim ibn Abul Ja'd qala: huwa hubbu fillah, shine so saboda Allah, wal bughdu fillah, da ki saboda Allah. Wa kullu hadhihi al-aqwal sahiha, dukkanin waɗannan maganganu ingantattu ne, wala tanafi bainaha, babu kore juna tsakaninsu. Fa qala Mu'az bin Jabal fi qawli lam fisama laha duna dukhul janna. Mu'az bin Jabal ya ce lam fisama laha, babu cirewa a gare ta, duna dukhul janna, kafin shiga aljanna. Wa qala Mujahid wa Sa'id bin Jubair: faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha, thumma qara'a: inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. وقال الإمام أحمد: أنبأنا إسحاق بن يوسف، حدثنا ابن عوف عن محمد ابن قيس ابن عباد قال: كنت في المسجد، na kasance cikin masallaci, فجاء رجل في وجهه أثر من خشوع, sai wani mutum ya zo a fuskan shi akwai wani alamun tsoron Allah. Fa salla rak'atayn aw jaza fihima, yayi sallah raka'a biyu, takaita a raka'o'in. Fa qala al-qawm: hadha rajulun min ahli janna, sai mutanen nan suka ce ai wannan mutum ne daga cikin yan aljanna. Falamma kharaja, ko da ya fita, ittaba'tu, sai na bi shi, hatta da kala manzila wa sai da shiga gidan shi. Fa dakhaltu ma'ahu, sai na shiga tare da shi. Fa haddathtuhu, na yi hira da shi. Falamma sta'anasa, ko da ya ɗebe kewa, qultu lahu, sai na ce mai: innal qauma lamma dakhalta al-masjida, lalle mutane lokacin da ka shigo masallaci, kalu kaza wa kaza, sun ci kaza da kaza. Qala: subhanallah, sai ce subhanallah, ma yanbaghi li ahadin an yaqula ma la ya'lam, baya dacewa ga wani mutum ya faɗi abin da bai sani ba. Wa sa'uhaddithuka lima, zan baka labarin me yasa suka ce haka. Inni ra'aytu ru'ya ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qasastuha alaihi, lalle ni na yi wani mafarki zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na bashi labarin mafarkin. Ra'aytu ka anni fi rawdatin khadra, na ganni kamar ina cikin wata hadama kore. Qala Ibn Auf, Ibn Auf ya ce fa zakara min khadratiha wa si'atiha, ya ambata irin Yanda take da tsanwa da yanda take da yalwa. Wa fi wasatiha amudun hadidun asfaluhu fil ardi wa alahu fis sama. A tsakiyanta akwai wani ginshiki na karhe, wato kasan shi yana cikin ƙasa, saman shi kuma yana sama. Fi a'la urwa, a cikin wata mahi daukakan abin nan igiya. Fa qila li is'ad alai, sai aka ce mana hau kagan akan shi. Fa qultu la astati'u, sai na ce ban iyawa. Fa ja'ani munsifun, qala ibn aun huwa alwasif, ya ce sai wani mai hidima ya zo mani, farfa thiyabi min khalfi, sai ya daga mana katuhahina daga bayana. Fa qala is'ad, sai ya ce hau. Fa sa'idtu hatta akhadtu bil urwa, sai na dora hawa har sai da na kamo wannan igiya. Fa qala istamsik bil urwa, sai ya ce to kai riko da wannan igiya. Fastaiqastu, sai na halka, wa innaha fi yadi, ga ta ga hannuna. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qasastuha alaihi, na bashi labarin wannan. Fa qala, sai ya ce amma rawda, amma wannan hadama, fa rawdatul islam, hadamar musulunci kenan. Wa amma al'amud, shi kuma ginshiki, fa amudul islam, ginshikin musulunci ne. Wa amma al'urwa, amma igiya, fa hiya al'urwatul wuthqa, ita ce igiya mai kwari. Anta alal islam hatta tamut, kai zaka tsaya akan musulunci har sai ka mutu. قال يتي وهو عبد الله بن سلام، شيني عبد الله بن سلام. أخرج في الصحيحين من حديث عبد الله بن عون فقمت إليه، وأخرجه البخاري من وجه آخر عن محمد بن سيرين به عن طريق أخرى وسياق آخر. قال الإمام أحمد أنبأنا حسن بن موسى وعثمان قال أنبأنا حماد بن سلمة عن عاصم بن بهدلة عن المسيب بن رافع عن خرشة بن الحر قال قدمت المدينة فجلست إلى مشيخة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. Na zo Madina sai na zauna wajen malaman da suke masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'a shaykhun yatawakkau ala asal lahu, sai wani dattijo ya zo yana dogaro akan wani sanda. Fa qala alqawm, sai mutanen nan suka ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna, duk wanda zai faranta mai rai ya kalli wani mutum cikin 'yan aljanna. Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hada, to ya kalli wannan mutum. Fa qama khalfa sariyatin, sai ya tsayi bayan wani ginshiki, fa salla rak'atayn, yayi salla raka'a biyu. Fa qultu lahu, sai nace mashi qala ba'd al-qawmi kaza wa kaza, wasu mutane sun ce kaza da kaza. Fa qala, sai ya ce aljannatu lillah, aljanna ta Allah ce, yudkhiluha man yasha, yana shigar da wanda ya ga dama cikin. Wa inni ra'aytu ala ahdi rasul sallam ru'ya, ni na yi wani mafarki ne a zamanin manzo Allah sallam, ka anna rajulan atani, kamar wani mutum ya zo mani. Fa qala in talqa, ya ce mana tahi. Fa zahabtu ma'ahu, na tafi tare da shi. Fa salaka bi manhajan aziman, ya shiga da ni wani tafarki mai girma. Fa'aradat li tariqun an yasari, sai aka bijiro min da wata hanya ta ɓangare na na hagu. Fa'aradtu an aslakaha, sai na so in shiga wannan hanya. Fa qala innaka lasta min ahli, ya ce a baka cikin wanda za su shige. Thumma uridat li tariqun an yamin, sannan aka bijiro min da wani hanya a dama na. Fa salaktuha, sai na sushe na shige, hatta tahitu ila jabalin zalaq, har sai da na isa zuwa ga wani duci mai sulmi. Fa akhadha bi yadi fa zajala bi hatta akhadtu bil urwa, sai ya kama hannuna, sai ya yi silili da ni har sai da na kama igiyar nan. Fa qala istamsika, ya ce kai ka riƙe. Fa qultu na'am, nace to. Fa daraba al umud bi rijli, sai ya buge wannan ginshiki da kafan shi. Fastamsaka bil urwa, sai ya riƙe igiyar nan. Fa qasastuha ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Fa qala ra'aita khaira, ya ce alheri ka gani. Amma al manhaj al azim fal mahshar, amma wannan babban tafarki da ka gani wato taron alkiyama ne. Wa amma tariqul lati arat ayin sarika, amma hanyar da kaga ta bujiro ma a hagun ɗinka, fa tariqu ahli nar, hanyar ɗan wuta kenan. Walasta min ahliha, kai ka baka cikin ma'abutan wuta. Wa amma tariqul lati arata an yaminika, amma hanyar da ta bujiro damanka, fa tariqu ahli janna, wannan hanyar ɗan aljanna ce. Wa amma jabal zaliq, amma dukin nan wanda yake mai sulbi, fa manzilu shuhada, masaukin shahidai ne. Wa amma al-urwatu allati istamsakta biha, amma igiyar nan da kai riko da ita, fa urwatul islam, igiyar musulunci ce. Fastamsik biha, kai riko da ita hatta ta mutu, har ka mutu. Qala fa inna ma arju an akuna min ahli aljanna, sai ya ce ni kawai ina fatan dan in zamo cikin aljanna. Qala wa idha huwa Abdullah ibn Salam, ya ce sai gashi Abdullah dan Salam ne. Wa haka da rawahu an-Nasai an Ahmad ibn Sulaiman an Affan wa Ibn Majah an Abi Bakr ibn Abi Shayba an al-Hasan ibn Musa al-Ashab kilahuma an Hammad ibn Salama bihi nahwahu, wa akhrajahu Muslim fi sahihihi min hadith al-Amash an Sulaiman ibn Mishar an Kharsha ibn al-Hurr al-Fazari bihi. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibancin masu imani, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an, yana fitar da su daga cikin duhai zuwa ga haske. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, waɗanda suka kafirce wato waliyansu su ne dagutoci, yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati, suna fitar da su daga haske zuwa duhai. Ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abutan wuta, hum fiha khaliduna, kuma suna masu dawwama a cikin ta. Kenan za mu tashi akan wannan aya a karatu na gaban. Allah ta'ala ya nuna mu abin da muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mana suna musu mu gara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya akwai mai shugaban agaji, tsohon su bata da lahiya, tana baran addu'a. Muna fatan Allah ta'ala ya ba su lahiya, haka ma Allah ta'ala ya warkar da dukkanin marasa lahiya na musulmai. Allah ta'ala ya ba dukkanin mara lahiya lahiya.
Wa'azin karkara na Asabar.
Akwai wa'azin karkara a banda gobe Asabar ko?
Eh ma.
Na'am, a ina kenan? A garin Ashi. Insha Allah ta'ala akwai wa'azin karkara garin Ashi ga wanda Allah ta'ala ba shi ikon halarta. Allah ya karɓa mu. Alhamdulillah.